Ni yana ban takaici gaskiya, domin abin da yasa nace yana ban takaici shine suna gauraya salafiyin da kuma wato mutanen ƙungiyar Izala da kuma 'yan Saroriya, duk gauraya musu suke wuri guda. Kun fahimce ni? 'Yan ɗariƙa in suka tashi ba sa rabewa tsakanin ɗan Izala da ɗan salafiya wanda yake kan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗan Saroriya, duk sai su haɗa musu gauraya su mana kuɗin goro. Ina ba da mana fahimta. Abin takaici, abin baƙin ciki, sai ka ji wai suna yi wa wani ɗan Saroriya raddi, wai suna ce masa salafi, wai ɗan salafiya ne, wani cikakken ɗan Saroriya. Ina ba da muna fahimta. Sai ku ji suna kama sunansa suna yi masa raddi, su ce to ga wani basalafi ya fito ya ce kaza. A'a, saboda girman Allah, yanda muke muku adalci, dan Tijjaniya mu ce dan Tijjaniya, dan Kadiriya mu ce me dan Kadiriya. Dan Allah ku ji tsoron Allah, ku dinga adalci. Idan dan Izala kuke magana da shi, ku ce dan Izala. Idan ɗan Saroriya kuke magana da shi, da Allah ku ce ɗan Saroriya. Idan kuma da mu kuke magana, ku ce 'yan salafiya. Da Allah ku dinga bambancewa. Mu ba ma bambance ku? Ba ma bambance su? Muna bambance su. Dan me yasa su ba za su dinga bambance mu ba? Sai su dinga gauraya mu da 'yan Saroriya, wai suna kiran ɗan Saroriya ɗan salafiya, ko suna kiran ɗan ƙungiyar Izala wai ɗan salafiya. Waɗannan 'yan Izala ne, suna da ƙungiyarsu da shugabansu da tafarkinsu da abin da suke bi. Waɗannan kuma 'yan Saroriya ne da jagoransu da shugabansu da abin da suke bi. To don girman Allah, yanda muke jingina ku zuwa ga shehunanku, ku jingina mu zuwa ga abin da muka yadda a jingina mu gare shi, ita ce salafiya. Waɗannan 'yan Saroriya su ma a jingina su zuwa ga malamansu, su ne 'yan Saroriya. Ina ba da muna fahimta. 'Yan Izala su ma a jingina su zuwa ga Izala. A daina gaurayawa, a daina cakuɗawa.